Wannan shawara ce ga mutanen da suka fara crypto a wannan shekaru kaɗan ɗin, da kuma 'yan mining waɗanda za su iya zama 'yan crypto zuwa nan gaba. Shawara ce zan baku. A shekarun baya, bayan an gama last bull run, akwai Elon Musk ya zo, suka dinga manipulating kasuwa. Da sun saki labari sai ga kasuwa ta yi ƙasa. Shi ake kira da fundamental analysis. Idan mutanen da suke crypto za su gaya ma, ko masu yin forex, ana amfani da news ne kaga kasuwa ta yi ƙasa. To, ba ma mantawa aka ƙirƙiri wani coin mai suna Stop Elon, wanda za ku gan shi a kan screenshot kamar yadda nake nuna muku haka. Shi wannan Stop Elon ɗin an ƙirƙire shi ne don a dakatar da su Elon Musk akan irin manipulations ɗin da suke yi wa kasuwa a wancan lokacin, da kuma irin tunaninmu muka ɗauki kuɗaɗen mu muka saka. Dan ni na investing around ina ji $250 akan wannan Stop Elon ɗin. Daga baya aka zo aka damfare mu akan wannan project ɗin, project ɗin ya gudu. Muka zo muka gama price baya nunawa akai. To, wannan dalilin yin bidiyon nan, idan kuka tuna, akwai lokacin da aka kama mai Telegram. Kawai sai na ga an ƙirƙiri wani abu na mining mai suna Free Durov, wanda yana nufin an kama mai Telegram, amma wannan coin ɗin an ƙirƙire shi ne saboda kamun da aka yi wa mai Telegram. Idan kuka tsaya kuka tambayi kanku, idan kuka yi comparing abubuwa guda biyun nan, da Stop Elon da kuma Free Durov, za ku ga duk kusan iri ɗaya ne irin yanayin project ɗin, amma daga ƙarshe damfara ce za ta biyo baya. To, zuwa nan gaba za ku samu wasu da yawa irin waɗannan projects ɗin waɗanda suke da irin waɗannan matsalolin. Ya kamata duk wanda ya san zai yi investing a crypto ya tsaya ya tambayi masana waɗanda suka san crypto, kar ya zo ya dinga amfani da iya kansa kai tsaye, saboda irin wayannan project ɗin, Stop Elon da Free Durov. To, yanzu an ce an saki mai Telegram ɗin, yanzu me makomar project ɗin? Ka taɓa tsayawa ka yi tunanin haka? Tunda an sake shi kuma kenan sai a sa "Durov released" za a ce ko me? Ka gane, duk irin wayannan project ɗin za ku ta gani ana ta kirkira daban-daban. To, kuma wannan abubuwan yana faruwa ne duba daga an zo an fara shiga bull run, kowa zai kirkiri token na banza da na wofi. So ina fatan mutane za ku kula. Sannan idan ka san za ka invest akan project, ka tabbata ka duba shi, ka duba ya wannan project ɗin yake, ka duba irin su yanda mutane suke siyansa, akwai investors da waye dai. To, wannan shine shawarar da zan baku. Kamar yadda na ƙara faɗa, sunayen nan guda biyu, akwai Stop Elon, akwai Free Durov. Wancan Stop Elon ɗin an damfare mu, wannan kuma Free Durov ɗin, tunda an saki mai Telegram, ba mu san me makomarsa ba. To, zuwa nan gaba za ku dinga samun irin wayannan projects ɗin masu irin wayannan sunayen kala-kala, wayanda daga ƙarshe za a damfare ku. Na gode, ina fatan za ku yi sharing wannan bidiyon ga mutane wayanda ba su da ilimin wannan abun da kuma sababbin mutanen da suka fara yin crypto. Na gode.